A yau muna a ranar Asabar, 9 ga watan Fabrairun shekarar 2026, da ya daidai da 19 ga watan Sha'abanin shekarar 1447 bayan hijira. Ga takaitattun labaranmu daga tashar mu ta Asra 24 TV, gaskiyar zance. Magoya bayan Kwankwaso sun gabatar da tikitin haɗin gwiwa na Obi da Kwankwaso. 'Yan bindiga sun ƙona gidaje 11 a Benue, jami'an tsaro sun daƙile harin. Natasha ta yaba da yaƙin NAFDAC kan magungunan jabu. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya kai ziyarar jaje Kwara bayan mummunan hari. A ɓangaren siyasa, wasu magoya bayan Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso sun gabatar da shawarar haɗa tikitin takarar shugaban ƙasa tsakanin Peter Obi da Kwankwaso domin zaɓen 2027. Sun ce haɗin gwiwa na iya zama wata hanya ta kawo sauyi da haɗin kan 'yan adawa a Najeriya. A jihar Benue kuwa, ana zargin wasu 'yan bindiga da kai hari ƙauyen Anwasi, inda suka ƙone gidaje 11. Rahotanni sun ce jami'an tsaro sun yi gaggawa kai ɗauki tare da fatattakar harin, lamarin da ya hana asarar rayuka. A wani labarin kuma, Sanata Natasha ta yaba wa hukumar NAFDAC bisa ƙoƙarin da take yi wajen yaƙi da magungunan jabu. Ta ce kama magungunan na bogi ba wai kawai nasara ba ce ta doka, har ma mataki ne da ceton rayukan al'umma. A nan kuma, mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya kai ziyarar jaje jihar Kwara bisa umarnin shugaba Bola Ahmed Tinubu bayan mummunan harin da ya yi sanadiyar mutuwar mutane da dama a ƙauyen Woro. Gwamnatin tarayya ta yi alƙawarin tabbatar da adalci ga waɗanda abin ya shafa. Waɗannan su ne takaitattun labaran da kuka samu daga tashar mu ta Asra 24 TV, gaskiyar zance, tare da ni Rahama Kabir Ibrahim. Ku ci gaba da bibiyar mu domin samun sahihan labarai.